أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gode Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana mai albarka don ci gaba da karantar da 'yan uwa musulmi akan abubuwan da ya shafi ayyukan ibada a aikace. Za mu yi bayani game da abin da ya shafi kawar da hadasi da istijmari, wato kawar da ba haya ko wato ainihin fitsari da duwatsu ko da hoge ko da sanda mai kyau mai haske, hogen ma mai kyau mai haske, ko da tissue paper mai haske. Amma ba a so a yi amfani da abin da ya shafi fefan da akwai rubutu a jiki, ko takardan da akwai rubutu a jiki, ko da da wani yare ne, ba kawai na Alkur'ani ba, ko rubutun boko ne, domin shi ma ilimi ne, kuma dukkan ilimi a gun Allah Maɗaukakin sarki yake, kuma shi yake fawwalawa, yake bawa, yake kyautarwa bayinsa da shi. Saboda haka ba a walakanta duk wani abu mai rubutu a jiki, a share abu na datti ko ba haya da shi. Na'am. To idan mutum ya wato ainihin samu wuri ya keɓe domin ya yi fitsari ko ba haya, sai ya samu hoge guda uku kan ya shiga. Misali, sai mutum ya samu hoge kamar wannan guda uku, ɗan duwatsu ‘yan ƙanana ƙanana guda uku, wanda zai wato ainihin share fitsarinsa da shi. Ko mutum ya samu sanda ko tsinke guda uku, ko mutum ya samu tissue paper sa wanda zai share wato fitsarin sau uku. To yanda mutum zai yi shine, bayan ya tsuguna ya gama wato ainihin fitsarin, ya gama shi tas, ya kuma wato karkaɗe kamar da muka yi bayani, ya karkaɗe wato azzakarinsa kaɗan, ko ya ɗan share azzakarin kaɗan, ta yadda ba zai cutar da azzakarin ya ta girgiza shi ba. Ba a son haka. Mutum ya ɗan matse kaɗan kaɗan, sauran ana so ɗan sauran fitsarin da ya rage a ciki ne ya fito, ya wato zuba. To sai ya wato amfani da dutsensa guda ɗaya, ya share bakin azzakarin, ya share shi. In ya share sai ya yar, sai ya sake mai da dutse na biyu ya share shi ma sai ya yar, sai dutse na uku shi ma sai ya share sai ya yar. To tabbas a cikin duwatsun nan da ya yi amfani da su guda biyu na farko, zai ga suna tare da sauran gurbi-gurbin fitsari, amma na uku zai ga ba fitsari a jiki. In ko akwai fitsari a jiki, to wasu malamai sun ce ya yi amfani da duwatsu biyar, sai ya ɗauki dutse na huɗu ya sake sharewa ya yar, sai ya ɗauki na biyar ya share ya yar. Ana so dai mutum ya yi wutiri, amma guda uku insha Allahu zai wadatar da shi. To haka ake wato sarki na wato abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi tsarki na bawali da shi. Na'am. Sannan kuma idan mutum zai wato share abin da ya shafi na ba haya, shine in mutum ya zo ba haya, in ya tsuguna domin ya yi ba hayarsa, to bayan ya gama ko kafin ya shiga ba hayar, ya tsamo wannan ‘yan tsakonkwani guda uku. Bayan ya gama ba haya, sai ya ɗauki guda ɗaya. In dai na ba haya ne, ana so ya ɗan fi wannan girma saboda ya share bakin duburar da kyau. Sai ya ɗauki guda ɗaya sai ya share da hannunsa na hagu zai yi. Shi ma wannan na bawalin da hannu na hagu zai yi, ba da hannun dama kamar yadda na riƙe ba. Afuwan, da hannun hagu zai yi ya share.